Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Sojawan Niger, bayanin aikin su na sati 2 nan wannan watan, daga farkon wannan wata na Mayu zuwa ranar 15, sun tashi da ɗan ta'adda fiye da 30 a cikin faɗin Niger, da wani ɗan canji da aka yi don a ƙarfafa tsaro, musamman ma a wajejen Agadez, da sauran labarun mata namu na Niger. Labarun mata namu na Niger na tabbatarwa da cewa kam matan Niger ba su bari an bar su baya ba a cikin wannan tafiya ta samun 'yancin kai, a cikin wannan tafiya ta kamawa da bunƙasa ƙasa. Ministan mu ta raya al'adu da buɗe ido ta yi wani abu da ita da ma'aikatanta mata na ministarkinta, wanda abu ne ya kamata mu jinjina, kuma misali ne wanda matanmu na Nijar gaskiya sai dai mu ce Allah ya ƙara yi musu albarka. Ta je da farko ta ba da jini da ita da tawaganta, ba wai sojawa ba ake magana, ba wai maza 'yan ƙasa ba ake magana, mata daga ministarkin raya al'adu suka je suka ba da jini don a ceci rayuwar mutane. Mun san da cewa rashin lafiya da yawa wanda cikin gaugawa, cikin tsanani ake buƙatan jini. Misali ne na cewa a ƙasa kowa yana iya kamawa don a taimaka. Bayan ba da jini da suka yi, suka ziyarci maternité wanda ake kiranta Isaka Gazobi, sannan kuma suka ziyarci bureau na Ligue de la Femme Nigérienne, har a wurin suka je suka ba da wasu kyauta-kyauta a maternité kin. Misali ne na cewa mata daga ministère ta ɗauko mata ma'aikata wanda suke tare da ita sun je sun yi wannan geste kin. Abu ne wanda wasu suna iya ɗan ganin shi ƙarami, amma abu ne wanda yake ba da misali a ce jagoran tafiya ita ce ta je ta yi wannan abun, wanda tabbaci da yawa za su gani su koya. Har yanzu bikin kenan mata na Nijar bai ƙare ba, tun da aiki ne suke yi kuma ƙoƙari ne suke yi a kullum da kullum. Allah ya kama musu, Allah ya sa kullum kuma a riƙa yi ma mata adalci a Nijar wurin kula da su, wurin ɗaukan aiki, su ma a ba su haƙƙinsu yadda ya kamata. Idan mun zo aikin sojawa namu na Nijar, daga ranar 1 ga wannan wata zuwa ranar 15, aikin da sojawanmu suka yi. Da farko a wajejen Agadez, a operation da ake kiranta Garkuwa, an ɗan sama mata canji, an rarraba ta don ya zamanto cewa an tabbatar da tsaro, an ƙarfafa shi. An ƙara ƙirƙiro sabuwar état-major guda biyu kenan, an yi regroupement kin shi ko kuma an rarraba shi, zan mu ce état-major guda biyu, wanda gudan su sunanta Akaras, ita ce zata kula da gefe inda akwai Arlit da Ifirwanen. Sannan kuma guda état-major technique guda da ake kiranta Klafoki, ita kuma zata kula da Bilma. Tabbaci za a ƙara musu kayan yaƙi, tabbaci za a ƙara musu adadi insha Allah, sai ya zamanto kenan cewa suka ce da a ƙara kula a ci gaba da aiki don tsaro ya tabbata a wajejen gefen nan. Sauran kuma aiki da aka yi shi a cikin duka faɗin Nijar, musamman ma a wajejen Tilaberi inda kowa yake kukan tsaro da sauransu. Aikin da sojawanmu suka yi a wajejen Tilaberi, idan mun fara da Torodi, akwai wasu 'yan ta'adda guda uku wanda suka je suka aje kayan yaƙin su. Abu ne mu jinjina kullum na cewa a yanzu tafiya nan da muke, sojawanmu in suka haɗu da 'yan ta'adda a daji, babu zancen rahama, babu zancen su kama su a kawo su gidan kaso. In dai aka da 'yan ta'adda da kayan yaƙi a daji, a daji ne sojawanmu suke ƙona su. Amma idan 'yan ta'adda suka aje kayan yaƙin su suka zo suka ce sun tuba, sun zo ne don su daina yaƙar ƙasar su, hukuma tana amsar su. Su ne wa'annan mutanen guda uku a Turai da suka je suka aje kayan yaƙin su, suka ce kuma sun tuba, suka je wurin hukuma suka kawo kayan yaƙi da yawa na bindigogi da motuna da wasu chargeur na bindiga da sauransu. Abu ne da muke kira kullum duka wani mai bindiga, duka wani mai tunanin ta'addanci a duk inda yake a Niger, ya aje bindigan shi ya zo a gyara ƙasa tare. Kar ku bari a yaudare ku, ku wanda kuke riƙe da bindiga kuna tunanin cewa wai kuna faɗa ne ko don musulunci ko don 'yancin kai ko don wani abu. Duka yaudara ne da wa'innan mutanen da suke kawo muku kayan yaƙi ko da suke muku alƙawalin wani kuɗi, yaudara ce suke wasa da ku don ku yi musu aikin wanda su ba za su yi ba. Kenan kira ga dukkan wani mai abu na tunani ko mai bindiga a hannu ya aje, tunda ajewan alheri ne gare shi, alheri ne ga mu 'yan ƙasa, alheri ne kuma ga tafiyan duka gefen mu su dan kuma cikin haɗarin da kake in sojawa suka tadda ka a cikin daji, ka san da cewa ba rahama za su yi ma ba. Wannan wajejen Torodi kenan. A wajejen Bosiye, sojawa suka tashi da 'yan ta'adda guda biyu a wani wuri da ake kiran shi Tarataku. Sojawa suka tashi da 'yan ta'adda guda 19 a Tilaberi. In ƙara maimaitawa, a wani yanki da ake kiran shi Tarataku a gefen Tilaberi, sojawanmu suka tashi da ɗan ta'adda 19 a karo guda.
A Tukunu sojawanmu suka tashi da 'yan ta'adda guda uku. Sannan kuma a Ɗan Mai Toka, wane ne Ɗan Mai Toka a wajejen Tillabéri? Ku gaya mana. A wajejen nan sojawa suka tashi da 'yan ta'adda guda biyar. Sannan kuma da Sakwara sojawa suka tashi da 'yan ta'adda guda uku. Wannan duka a wajejen Tillabéri, fiye da 'yan ta'adda 30 kenan. Idan mun je Dosso, Dosso a Faska sojawa suka tashi da ɗan ta'adda guda. Sannan kuma a wuri da ake kiran shi Karai Kopto, wani babban ɗan ta'adda, jagoran 'yan ta'adda ne, a Faransai suna cewa chef terroriste ko, a wajejen nan sojawanmu cikin bincike da suke suka kashe shi, suka tashi da shi. Idan mun faɗa Tawa haka, a wani wuri da ake kiran shi Zatta, wani ɗan fashi da bindiga wanda sojawa suka bibiye shi suka samu shi ma dai wurin ya yi gudu, suka tashi da shi guda. Dan kuma haka idan mun koma can bisa wajejen Durku da Jado, sojawa suka kama wasu mutane masu bindiga guda biyu da kayan yaƙin su cikin kenan, ko suna yin ta'addanci ko kuma suna yin fashi ko kuma suna yin smuggle, suka kama su suma da wasu motoci da kayayyakin aikin su. A Diffa wajejen Kabalewa aka kama mutane wanda sun zo za su kai ma 'yan ta'adda kayayyaki, abinci da wasu man fetur da abubuwa dai wanda tallafi ne suke zuwa su kawo musu a wajejen Kabalewa a Diffa, sojawa mu abin da suka kama. A cikin duka faɗin Nijar a wa'annan kwana 15 kin, banda fiye da ɗan ta'adda 35 wanda sojawan mu suka tashi da su, sun kakkama wasu kuma sun kakkama kayan aiki, sun ƙona wurare na ɓoyewan 'yan ta'adda ko kuma inda suke aje kayayyakin su, an kakkama mai, musamman ma mai da abinci wanda ake neman a riƙa kai ma 'yan ta'adda, sannan da wasu ƙwayoyi da wasu ƙananan bama-bamai wanda sojawan mu suka kama. Aiki ne a Nijar, musamman ma wurin tsaro, hukumar mu dare da rana kun san da cewa tana yi. Garuruwa wanda suke kuka ko ƙauyuka wanda suke kuka na cewa akwai rashin tsaro, a nan muke ƙara maimaita da cewa kullum da ɗan gida ake cin gida yaƙi. Kenan mu wanda muke ta'addanci a gida, ko mu da muke rufa ma 'yan ta'adda asiri, ko mu da muke ba 'yan ta'adda labari a cikin ƙasar mu Nijar, duk inda muke mu daina, mu ba sojawan mu goyon baya. Akwai nimero na kira kuma wanda zan mu kira sojawan mu, kyauta ne. Kar ku yi shakku, ba wai ku daina wannan tunanin na cewa in kun kira 'yan ta'adda za su sani. Babu ta yanda 'yan ta'adda za su san da cewa ku ne kuka kira. Duk in kun gani, in kuka ji wani abu wanda bai kwanta muku a zuciya ba, ko kuga wasu mutane wanda kuna shakkun activity da suke, ba wai baƙi kaɗai ba, har ma 'yan ƙasan, ku kirayi wa'annan nambobin. Nambobi ne na sojawanmu wanda kuma daga wajen su za su zo nan da nan in dole su zo, kuma in za su yi ɗan bincike su yi bincike sannan su zo. Amma mu ci gaba da tona ma 'yan ta'adda asiri don tsaro ya zo a ƙasarmu 100% insha Allah. Allah kuma ya ƙara kawo mana tsaro da adalci a cikin ƙasarmu Nijar. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya sa mu dace.